Dangane da dambarwar da ta taso tsakanin ministan Abuja Nyesom Wike da kuma jami'in sojan ruwa, shin kun san dalilin da ya sa sojan ya ƙi bin umarnin da Wike ya bashi? Tirƙashi, ku gyara zama domin ku ji dalilan dalla-dalla. Muna roƙon ku, ku taimaka ku yi share ɗin wannan bidiyo. Navy Captain Umar Bakori ya yi bayani cewa jami'in sojan ya ƙi biyayya ne ga umarnin da ministan Abuja ya bashi, saboda shi ministan baya a cikin mutanen da doka ta amince ya yi wa biyayya. Ya ce dokar da ta fayyace mutanen da soja zai yi wa biyayya babu ministan Abuja, don haka umarnin da ya bayar ba shi da wani tasiri akan jagoran sojojin da kuma ƙananan jami'an da suke tare da shi a wannan lokaci. Navy Captain Bakori ya ƙara da cewa a wannan yanayin babu yadda za a yi waɗannan jami'an tsaron na soji su yi biyayya ga duk wani umarni daban da wanda aka ba su da farko, kuma duk sojan da na sama da shi ya bayar da umarni kuma ya aiwatar da umarnin, to zai fuskanci hukunci mai tsauri. Ya ƙara da cewa a tsarin aikin soja ba za ka baiwa na ƙasa da kai umarni da ba zai iya yi ba, saboda haka duk wanda aka samu da irin wannan laifi zai iya fuskantar hukunci na wanda ya yi sakaci da aiki ko wanda ya nuna turjiya ga na gaba da shi kuma wanda ya yi raini ga tanadin dokar aiki. Takobi mai kaifi biyu. To sai dai wani masanin shari'a da ya zanta da BBC, Barista Emmanuel Emorium, ya ce abin na da ɓangarori guda biyu ne. Ya yi bayanin cewa idan aka lura da abin da ya faru tsakanin minista da kuma soja a ranar Talata, kowane ɓangare yana da nasa laifin. Ya yi ishara wa wasu hukunce-hukunce guda biyu da Kotun Ƙoli ta Najeriya ta yanke. Ya ambato hukuncin Kotun Ƙoli tsakanin wani mutum mai suna Onunze da gwamnati a shekara ta 2023 da kuma shari'ar rundunar sojin sama ta Najeriya da James a shekara ta 2002, waɗanda a cewar sa hukunce-hukuncen suka nuna cewa bai zama wajibi sojoji su yi biyayya ga umarnin da ya saba wa doka ba. Ya ce a lokacin yanke hukuncin, mai shari'a Ogunmiji ya ce wajibcin bin umarnin na gaba bai hada da umarnin da babu adalci a tattar da shi ba. Kowane soja ko ɗan sanda ya yi rantsuwa bin doka a farkon fara aikinsa. Rantsuwar ba tana nufin biyayya ga kowane umarni ba, alkawari ne na karewa da martaba kundin tsarin mulkin Najeriya daga makiya na cikin gida da kuma na waje. Barista Omerum ya ce abinda hukuncin ke nufi shine ya kamata a ce sojan da ya san cewa ba tilas ne ya yi biyayya ga umarnin da baya kan gaskiya ba. A ɗaya ɓangaren kuma ya kafa hujja da hukuncin Kotun Ƙoli akan shari'ar da ta haɗa da gwamnan Lagos da wani mutum mai suna Ojukwu. Ya ce abinda ministan Abuja ya yi shine ƙoƙarin taimakon kansa da kansa, wanda kuma hakan ya saɓa wa doka. Ya yi bayanin cewa Kotun Ƙoli tana jan kunne kan jami'in gwamnati ya yi amfani da salon taimakon kai da kai wajen tafiyar da aikin gwamnati. Idan wani ya mallaki filin da ba nasa ba kuma minista yana son tabbatar da doka, ministan baya da ikon ɗaukan ƙafarsa ya je gurin, domin hakan na nufin yana son ya yi gaban kansa ne wajen tabbatar da doka, kuma doka ta haramta hakan, domin kundin tsarin mulki ya sanar da hukumomi warware waɗannan rigingimu domin samar da maslaha a irin wannan yanayi.